Wallahi mai gadi bai bani ba.
To.
Ya hana ni. Haka dai muka tafi, wallahi muka ta zama ke mai gadi ma ce mun yayi in dawo ya same ni a gurin nan zai wulaƙanta ni.
Subhanallah. Ai malam, tuntuni na gaya maka, kana gama gaya min zancen nan ban yi ƙasa a gwiwa ba. Na ce ka tashi ka tafi, saboda na san halin masu kuɗin nan, ba kowanne bane a cikin su yake da alƙawari. Ka ce min a'a. To, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin. To kin gani?
Malam, kar ka damu kanka. Mu ci gaba da ririta rayuwar mu yanda muke yi. Dan icen nan da kake zuwa kake yi, ni kuma da ɗan ƙulle-ƙullen cikin gida, mu ci gaba da yi har Allah ya bullo da wani hanya.
Eh, haka ne, amma baki gane ba, baki san dalilin da yasa nake wannan abun ba. Ni ina yin abun nan ne don saboda in samu yar sana'an da tafi wancan dan wannan dai wanda nake. Kina ganin ma dai ko icen yanzu ba an fi amfani da gawayi, sai in yo icen nan ma a daɗe ba a siya ba. Kafin a siya mun cinye ma abin da aka siya wancan. Kina ganin dai gashi can dai gashi nan dai tari da yawa, ba wanda ya zo ya siya. To ina so ne Allah ya sa in dan samu wata sana'an da tafi wannan wanda muke yi. Ko in shi alhajin da kin ga Allah ya sa na ci sa'a na gan shi, ko kila in samu wani tagomashi a gurin shi. Ni ba ma abin da yake damuna, wallahi tallahi, wannan yaron nan da gashi yanzu ya girma, har yanzu ko makaranta ban sa shi ba. Wallahi shine abin yake damuna. Dama ni faɗi tashin da nake.